Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya nuna muna wannan rana, wanda yake zan maida martani akan Faruku MC na gwamna bisa ga zalunci da ya yi muna a wannan gidan dambe, bisa ga yarjejeniyar da muka yi cewa akwai kuɗin da gwamnati ta basuwa, za a zo a zauna a haɗa kai a yi wasa a ƙare. Idan aka ƙare, abinda a wurin shi da cinikin da aka yi aka tara, za a haɗe a bani 40% domin in riƙe dambe, domin yau wata na 8 ina dambe a jihar Kebbi, ban taɓa samun matsala ko da wani ko da wata ko wani abu ba. Amma Faruku ya turo wasu 'yan biyu sha biyar, 'yan uku da sisi, cewa su yi mini martani bisa ga abubuwa. To ni ba da su nike lalura ba, ina lalura ne tsakanin ni da shi. Don haka waɗannan ba su isa in saurare su ba. Don haka in yana da wata magana ya hito, kamar yadda na hito na faɗa ma duniya, shi ma ya hito ya faɗa ma duniya cewa abin da ni faɗi, ai abin da ni faɗi ban na faɗi cewa lallai confirm ya biya muna bashi, domin ya tambaye mu muna da bashi, muka gaya mishi akwai basussukan al'umma bisa kanmu. Kuma yanzu idan suka ga an taru, dole su zo su yi magana hakkinsu. So abubuwa sun taso bisa ga alƙawalin da mun kai da shi da miliyoyin da aka bashi. Ya faɗa mana cewa 'yan Yahoo sun kwashe mishi kuɗin da gwamnati ta bashi domin lalurar dambe. Abu na biyu, abin da ya ƙara tunzura mu ya ɓata muna rai, a ce ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa da ciyaman na Jamus na ƙasa da ciyaman na Kudawa Arewatawa na ƙasa, a ce ya kira su cewa su zo wurin wannan gasa da za a yi ta mai girma gwamna, ya bar su airport, hilin jirgi, shi kasa biya musu ticket, ya faɗa mana cewa 'yan Yahoo sun kwashe kuɗi. Ya kada girman jihar Kebbi, ya kada mutuncin jihar Kebbi, kuma ya yi ma shugabanninmu na ƙungiya ta ƙasa walaƙanci, wanda yake ba ma wace dambe adda zahi ba, yi ma waɗanga mutane walaƙanci, musamman uku ɗin ga kowanensu babu wanda bai taimaka ma wannan dambe ba a jihar Kebbi. So muna kira ga al'umma su yi hukunci bisa ga waɗanga labarun ƙanzon kurege da 'yan biyu sha biyar ɗinai, 'yan tawizi ɗin ga da sun ka faɗi. Don haka su ba su muka saurare ba, muna sauraren wanda ya turo su, shi Faruku MC na gwamna, tunda Allah ya mai da shi baya bisa ga alƙawulla da muka yi. Akwai shaidu, akwai ciyamomi na Gurmaɗa da kwamiti, akwai ciyamomi na Kudawa da kwamiti, akwai ciyamomi na Gurmaɗa da Jamus da kwamitin da yasa na an yi alƙawali, an yarjejeniya cewa lalle lallai akwai kuɗi hannun shi, in aka ƙare za a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a bamu namu percentage mu ci gaba da riƙe dambe. Dama already tun farko abin da a ƙuduri ne ya wace damben jihar Kebbi, domin ya shirya ya yi wannan damben a wannan jiha. Kuma shirye muke da duk abin da ya kaso. In zaman lahiya za mu yi shi, in rashin zaman lahiya ya kaso, mun shirya mishi ga wannan gasa da aka yi. Kuma ba za mu ƙyale shi ba, domin ya ci amanan mu, ya zalunce mu. Don haka wallahi ba za mu sa ido a ci mutuncin shugabanninmu na ƙasa, kuma mu a ci amanan mu, a kawo kuɗi, a kwashe kuɗi, a yi yarjejeniya bisa ga biyan waɗanga kuɗin, ya kasa biyan waɗanga kuɗin, ya kasa ba mu kuɗi. Kuɗin da yake ake yara ne ka magana ya biya. Duk kuɗin da suka magana cewa an basuwa, ƙarya ce. Akwai kuɗin da muka san ya basuwa. Akwai ₦150,000 da ya ba ɗan moyi, akwai 50,000 da ya ba Alayhi Sule, akwai 100,000 da ya bani a kama wani gida. So bana wagga ta wannan gasa da aka bugu, shi ya bugu abitai da kai ne.
Babu aiki na naira 10 wanda an kai gidan dambe banda langa-langa da aka saye aka sa gidan dambe, sai katakon da aka yi na zama. Kuma katako ya ce kuɗi ne yasa ya yi shi. Muka ce ba mu yadda ba. Akan takaddamar da muke yi na kuɗi ne niga ya mara muna, ya walakanta mu, ya walakanta ƙungiyar dambe da ta jiha da kuma ta ƙasa, yasa na cire wannan katakon da yaka kurin yasa ni na cire shi, ni na cire shi. Don haka shi sani, wallahi ba za mu sa mai ido ga waɗannan kuɗaɗe da an ka bashi ya faɗa ma duniya an bashi. Sannan ya gaya muna cewa mu je tare da shi mu nemi taimako ga 'yan siyasanmu. Muka ce mishi ba za mu je mu ɓata sunan gwamnati bisa ga ta ba da kuɗi mu koma zuwa mu nemi wani abu ba. Ya ce shi da kanshi ya ka faɗa mana da ƙungiyar Guruma da ƙungiyar Jamus da ni karan kaina mai gidan dambe cewa ai ya je ya nemi ƙarin kuɗi ga chairman na wannan occasion, mai martaba Sarkin Kawoje. Amma waɗannan kwamiti ya tabbata muna maciya amana ne, kuma ya tabbata muna wannan kwamiti ya ci amana ta yi, musamman su Sarkin Kawoje, su Haruku Kuru da duk wani ɗan kwamiti da a cikin wannan kwamiti na Gwandu Emirate. Mu ya ba mu tabbacin maciya amana ne, sun ci amana shi. Don haka mu ba mu san sun ci amana ba, saboda mun san duk amana babu wadda ba su ba shi ba da yadda da aminci, amma babu wani abu wanda ya gabatarsuwa wanda na gaskiya. Don haka muka kira ga uwar ƙungiya ta ƙasa ta ɗauki mataki na gaugawa, domin wanga abin ba zai kawo zaman lahiya ba, ba zai kawo ci gaban jiha ba. Mu kuma duk abin da zai sa gwamnati ta zauna lahiya domin ci gaban wannan gwamna, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu, shine muke buƙata, ba abin da zai kawo tashin hankali ba. To muna kira ga al'umma da su yi muna hukunci da wanda an ka ba miliyoyi ya ce 'yan Yahoo sun kwashe, da wanda an ka ba 100,000 ko 150,000 ko 50,000 aka magana an biya mishi bashi. Shin ƙaƙa suke? Wa an ka zalunta? Da wanda ya wata 8 yana dambe, da wanda ya taho cikin sati 2 ya karɓi miliyoyi na gwamnati domin a ƙaddamar da cin kohin mai girma gwamna, ya zo ya iske wanda adda gidan dambe, suka yi negotiation, suka zauna, suka haɗa kai, ya kira ne, ya kira ɗan gero, ya tabbata mana tsakani da Allah ba zai ci amana mu ba. To yau an waye gari an ƙare wannan lalura, ya ce muna kuɗin da a wurin shi 'yan Yahoo sun kwashe. Don haka al'umma, muna kira gare ku, da ni da adda gidan dambe na yi wata 8, ni a ɗauke da nauyin 'yan dambe, cin su, shan su, hotel ɗinsu, rashin lahiyar su, ni ke kula da su tsawon wata 8. Yau an ka waye gari cikin sati 2 wannan mutumin ya zo ya yi muna zamba cikin aminci, ya wace muna dambe, ya ce ya ba da kuɗi a ba mu waɗanda wannan magana magana ƙanzon kurege ce. Don haka muna kira gare shi ya gaggauta kawo kuɗin mutane, ko kuma ƙungiya ta ƙasa da ƙungiya ta jiha ta ɗaukan muna mataki wanda ya kamata a zauna. Idan muna da hakke gare shi, ya ba mu hakkinmu. Idan ba a ba mu hakkinmu ba, to za mu ɗauki mataki wanda duk ya kamata mu ɗauka bisa ga amanoni da muka bashi, ya zo ya ci amanar mu kuma ya ci amanar jihar Kebbi, domin wace dambe da ya yi sanadin an ka yi, ya ci amanar mu, ya ci amanar jihar Kebbi. Don haka ba za mu ƙyale wanda zai ci amanar wannan jiha ba, kuma ba za mu ƙyale mu da an ka cuta ba, aka iske mu wata 8 muna dambe, mu biya kuɗin abinci, mu biya kuɗin hotel ɗin 'yan dambe, in ba su da lahiya mu ne muka kawo makiɗa muke biyan su, in ba su da lahiya mu ne muke kula da duk wani abu wanda ya shahi lalurar dambe. Sannan tun da kawai jihar Kebbi bai taɓa dambe ya yi wata 2 a jihar Kebbi ba. Kamin shi wace wannan damben ya shawarce ni cewa don Allah duk yadda zan yi in wace wannan damben, don Allah in wace shi in huta. Ni ce tun da na yi wata 8 ina wannan damben, ba hutu nika nema ba, abin da a ra'ayin mutane ne nike yi.
Don haka mutane na da buƙata da wannan dambe da ake yi, don haka ba zan saki wannan dambe ba. Bayan haka Faruku ya zo ya ci mutuncin mu, ya tabbata muna su waɗannan 'yan kwamiti maciya amana ne, musamman irin su Sarkin Kawo da su Faruku Kuru da duk wanda a cikin wannan kwamiti. In ƙarya ne ya zo gani ga kwamiti mu ya tabbata ma kwamiti sun je sun karɓi kuɗi wajen ƙanin Abdullahi Muslim, wato Faruku, wannan Faruk ƙanin Muslim. Don haka mu ba mu san Faruku ya ba kwamiti kuɗi ba, ƙanin Muslim ba mu san ya ba kwamiti kuɗi ba. Shi ya faɗa muna kwamitin nan sun je sun yi ta karɓar kuɗaɗe ga mutane individual wanda bai kamata su yi haka nan ba. Don haka mu ba mu san wannan ba, shi ya gaya muna kuma ya roƙe mu mu je mu samu individual mu ƙara roƙo don mu samu ƙarin kuɗaɗen da ake nema. Sai muka ga cewa ga kuɗaɗen da aka gare shi ma bai bamu ba, bale mu yi tunanin zuwa da shi wajen individual mu koma nemo wani taimako. Daga ƙarshe bayan ya kashe, ya gaya muna ya kashe naira miliyan 3,800,000. Aka zo ya ce akwai naira miliyan 1.800 da tare da kwamitin mu na Gurmaɗa da kwamitin mu na Jamus. Daga ƙarshe da aka zo kwamiti ya tambaye shi ina wannan kuɗin, ya ce babu wannan kuɗin. Ina alƙawalin da an kai kada ya koma taɓa wannan kuɗin? Babu, babu wannan kuɗin, babu kuɗin da muka tara don ci gaban wannan ƙungiya. Don haka muka kira ga al'umma su yi muna hukunci da wanda ya karɓi miliyoyi cikin awanni ya kashe su, ƙungiyar dambe ba ta san yadda ya kashe su ba. Mu ba mu buƙatar komi, muna son ya hito ya faɗa ma duniya, ba yare zai sawa ba, ya hito da kanshi ya faɗa ma duniya cewa ga yadda ya kashe kuɗin dambe, ga yadda ya kashe kuɗin dambe. Sannan ni da adda gidan dambe, duk ɗan damben da an ka kawo ban san nawa an ka tura mishi ba, ban san nawa an ka kama mishi hotel ba, ban san nawa an ka kawo ba. Amma da aka kawo su bayan ya ce ya tura musu kuɗi, ni ke biyan kuɗin hotel, ni ke biyan kuɗin lodge ɗinsu, ni ke ba su kuɗin abinci. In ƙarya ne ya hito ya kare kanshi, ba wasu zai turo waɗanda ba su san yadda an ka yi ba. Waɗannan kyaututtuka da aka ba wa 'yan dambe, babu ɗan damben da ya ɗauki kuɗi ya bashi wanda aka bincika ya sace kuɗin, saboda akwai wanda babu naira 42,000 cikin waɗannan kuɗin, akwai wanda babu naira 10,000 cikin wannan kuɗin, akwai wanda babu naira 4,000 cikin wannan kuɗin. So ya aka yi har aka sa kuɗi cikin envelope aka ba mutum kyauta, aka faɗa mishi kuɗi ne naira 250,000, wanda ya yi na biyu shi ke da naira 250,000. A ce cikin naira 250,000 a ce wai an ƙidaya kuɗi babu naira 42,000. Ina ne aka kai su? Me aka yi da su? Ta yaya ya zamana aka sa kuɗi cikin envelope aka ba da kyauta, wanda aka ba kyauta ya je ya lisawa nan wurin nan ya iske babu wannan kuɗin? Ya zama zalunci. Don haka wannan zaluncin ba zai ɗaure ba. Ya kamata mu ɗauki matakai na ƙwarai masu ƙwari waɗanda ya kamata, domin wannan da aka yi an cuci al'umma. Daga ƙarshe kuma aka zo aka ba da kuɗi. Bayan an ba da wasu kuɗi, aka ce cikin waɗannan kuɗin da aka bai cikinsu za a cire, zai cire ya koma biyan kuɗaɗen da ya basuwa waɗanda babu 42,000, akwai inda babu 4,000, akwai inda babu 10,000. So haka an ka ba 'yan dambe, muka zo aka ba da wasu kuɗi aka cika musu bisa ga cin amanar da aka yi wa 'yan dambe. Wannan an kada girman masarautar Gwandu, don a ce masarauta ta ba da kyauta ga ɗan dambe, ya je ya ƙidaya wannan kuɗin ya iske an ɗibe su. Wannan ya zan kada girma ga masarautar Gwandu, ya zan kada girma ga gwamnatin jiha, saboda mutanenmu suna zuwa wurare Kano, Kaduna, Katsina su yi wasan dambe, a ba su kyaututtuka, ba su taɓa bincikawa aka iske babu cikon kuɗi ba ko kuma an ɗibi kuɗinsu. Don haka wannan zalunci da aka yi ma mutane 'yan dambe waɗanda aka baiwa kyaututtuka, wannan ba su aka yi ma ba, an wa ƙungiyar dambe, an wa masarautar Gwandu, an wa gwamnatin jihar Kebbi, kuma an kada girman gwamnatin jihar Kebbi saboda Matsayi nai na MC na mai girma gwamna, wanda lalurar dambe ba tashi bace, aka ɗauka aka bashi, muka ga matsayi nai na wanda ya taɓa yin dambe, ba za mu yi jayayya da shi ba, za mu bashi mu ci gaba da wannan gasa, domin mun ɗauki cewa mutum ne mai amana, ashe mutum ne azzalumi. Maganar dambe tana nan, mutane su jiya, dambe za a ci gaba da shi rana wata yau, kuma babu gudu babu ja da baya. Faruku ya ce tsakani ne da Allah, in ya dawo ma dambe, Allah ya maishe shi baya, bai gode ma Allah ba. Amma muna sane zuwa ne Abuja na farko, abin da ya fara tattaunawa da mutanen Jamus cewa duk abin da za a yi a anshi dambe gare ni. Bayan na gama wahala, na gama sa dukiyata, mutane suka ba shi shawara bai yiwa a ƙwace dambe gare ni. Shi abu na farko kamin a dawo daga Abuja wanda Faruku ya fara shirya mini, amma na yi haƙuri na ƙyale. So yanzu manufar Faruku ta bayyana ga al'ummar jihar Kebbi. Ƙungiya ta ƙasa ta shaidi muka dambe, ƙungiya ta jiha ta shaidi muka dambe, kuma muna nan ga damben nan, kuma rana wata yau za a dawo ga dambe. Sannan mutane su sani, inda mutane za su tabbata cewa Faruku yana da ra'ayi na mu shi cire mu ya mai da dambe. Yanzu ya nemi sarƙa ya ruhe gidan dambe. So mu abin da ba mu so, abin da zai kawo tashin hankali shi ba mu so, amma shi ya ɗauko hanyar da yaka son a yi tashin hankali. Don haka mu ba za mu yi tashin hankali da kowa ba, kuma ba za mu ci mutuncin kowa ba, kuma ba za mu wa kowa ƙazafi ba. Don haka al'umma, muna ƙara ba ku hankuri saboda kurakuran da suka faru ga jawabi na lokacin da ake baiwa 'yan dambe kyaututtuka. Ni jawabi na ƙarshe na ba al'ummar jihar Kebbi haƙuri da su ƙara zama masu haƙuri, su ƙara jaddada goyon bayansu ga wannan gwamnati mai ci yanzu. Don haka 'yan uwanmu da ɗiyanmu suna hita su je wani wuri su ci gasa, a ba su gasarsu, su dawo lahiya lau, babu ƙorafi a ce ai shi Faruku ɗin ya taɓa aza gasa. Bai taɓa aza gasa wasu kyaututtuka an ka zo an ka ba 'yan dambe ba. In ƙarya ne, shi hito shi faɗa ma duniya cewa duk gasar da ya aza ma 'yan dambe lokacin da yana dambe, akwai alƙawali guda wanda ya cika ma 'yan dambe. Shi hito shi faɗa ma duniya haka, kamar yadda ni hito ni faɗa ma duniya cewa duk gasar da ya aza lokacin da yana dambe, babu inda an ka cika alƙawali guda. Daga ƙarshe motar da an ka aza, wadda an ka aza lokacin da yana dambe, kasa saboda rikici da hitina da zaluncin da ya shirya, kasa yin damben na an kai nan cikin jihar Kebbi, sai da aka ɗauki motar na aka je har Abuja. Can ƙungiya ta ƙasa ta tsaya ta shirya wannan abin, sannan an ka zo an kai dambe. Sannan an ce ni na ci kuɗi naira miliyan 1, an ce Sanin Gidan Ɗan Kande ya an tura mishi kuɗi naira 600,000, an ce kuma wai naira miliyan 7 ne aka basuwa da 'yan dambe da 'yan tauri da 'yan kokowa. To in haka nan ne, ta yaya za a ce ni na ci naira miliyan 1, Sanin Gidan Ɗan Kande naira 600,000, 'Yar Mage shi ma an tura mishi kuɗi naira 250,000, amma daga ƙarshe aka gaya mana cewa naira 340,000 ne? Amma ban da tabbacin naira 340,000, amma ina da tabbacin naira 250,000 da aka tura ma shi ainihin 'Yar Mage. Shi yasa 'yan dambenmu na Gurmaɗa da 'Yar Mage ya zo, shi yasa suka ƙi bashi dambe. Ƙarshe muna faɗa ma al'umma cewa muna tabbata musu rana wata yau dambe zai dawo, za a ci gaba da dambe, za a ci gaba da duniyar dambe, domin gidan dambe na gwamnatin jiha ne. Mu ma ɗiyan gwamnati muke, domin gwamnati ita muka biya, babu dare babu rana, babu wani abu wanda aka fara ga wannan jam'iyya tun daga farkonta har ƙarshenta wanda ba tare da mu aka yi shi ba. Kuma Allah ya wa mai girma gwamna lahiya, ba shi lahiya, Ya gwada muna ya koma second term. Kuma in ba gaskiya ba ne, to ya hito ya kare kanshi ga ɗumumuwan da na faɗi. In bai hito ya kare kanshi ba, to maganganun da muka faɗa gaskiya ne. Assalamu alaikum. Waɗanda muka wa laihi, don Allah su yahe muna. Inda muka yi kurakurai, don Allah a gyara muna, domin ɗan adam muke, muna son a gyara muna. Kuma duk inda ni magana ina faɗa ma duniya, inda muka yi kure, don Allah a gyara muna. Abinda muka yi ba daidai ba, Allah shi yahe muna. Al'ummar da muka wa laihi, don Allah su yi muna haƙuri. Muna roƙo gare su da su ci gaba da haƙuri da mu, domin ba mu iya wannan lalura ba, mun shige ta ne daga sama. Assalamu alaikum.